Guba ce a hannunsa da a leda a hannunsa, sai ya sa mu a baki. Sai matsa mun, ya maƙe mun baki.
To, ya kaji da kaga babur nan ya dawo kuma kai ma ga ka Allah ya fara baka lafiya?
Alhamdulillah, na gode Allah, na gode wa hukumar 'yan sanda.
A kowace safiya a kulle yaumin, jami'an hukumomin tsaro na Najeriya suna iya ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun tabbatar da tsaron dukiyoyi da rayukan jama'a. Duk da faɗi tashi da yaƙin da suke yi da ta'addanci da kuma miyagun 'ya'ya a cikin al'umma. Sai dai kuma can baka rasa ba ana samun ta'addanci da kuma sace-sacen abubuwan al'umma da ake aiwatarwa a cikin ƙasar. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi nasarar cafke wasu ɓarayin adaidaita sahu wanda ake kira keke napep, wanda sun shaƙa mashi guba ne a bakinsa har ya fita hayyacinsa, suka ƙara gaba tare da ita wannan adaidaita sahu. SP Abdullahi Kiyawa shine ya kama ya bayyana wa manema labaru yadda suka kama wannan ɓarawo da kuma keke napep inda suka karɓa hannun shi. Hakan dai yana da muhimmanci na a bayyana domin al'umma masu gudanar da wannan sana'a su shiga hayyacinsu da kuma taitayinsu ta hanyar sanin ina za su shiga, suwa za su ɗauka a lokacin da suke gudanar da wannan sana'a tasu. Ga dai yadda ita wannan takaddama ta kasance da kuma yadda al'amarin ya kasance daga Bompai, jihar Kano, tare da ni Ahmad M. Jalo daga Mai Biredi TV.
Eh, maza nuna mun shi.
Wannan ne.
Wannan ne?
Eh.
To, ya yi maka? Babu labari.
Guba ce a hannunsa da a leda a hannunsa, sai ya sa mu a baki. Sai matsa mun, ya maƙe mun baki.
To, ya kaji da kaga babur nan ya dawo kuma kai ma ga ka Allah ya fara baka lafiya?
Alhamdulillah, na gode Allah, na gode wa hukumar 'yan sanda.
To, kamar yadda kuka ji ya faɗa, a wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Ga su nan mun yi da su fa, amma sun ƙi su faɗa gaskiya, kuma an samu babur ɗin a wurin su guda biyu. To, wancan na farko an samu masu shi, ga su nan, wanda ga mai babur nan, ga kuma wanda yake tukin da suka ba guba, wanda ya zo nuna mana wannan da aka samu babur ɗin a cikin su, wannan na farkon dogon ya tabbatar mana da cewa wato a gurinsa aka samu babur ɗin, amma sun yi su faɗa mana abin da ya kamata. To, gashi dai ba su babur su fara fitowa kuma su fara gane shi. Ku ja gefe. Kun gan su nan. To, duk wanda ya gane su kai tsaye zai zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai ya nemi sashen hulɗa da jama'a. Wannan ɗaya babur ɗin na adaidaita sahu, gashi zan nuna shi a hankali, shine wanda ba a samu mai shi ba. To, in Allah ya sa mai wannan ya gani, ko kana da wani ɗan uwa da aka yi amfani da irin waccan hanyar ta ba da guba, wato aka tafi da adaidaita sahu, ko in ce aka ƙwace, to mutum zai iya zuwa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin ya zo ya duba. Wancan ɗin da mun samu mai shi, kuma kun ji dai abin da yake faɗa. Sannan kuma irin waɗannan mutane ana kula da su. Na nuna muku shi ko ina da ina. Yawwa, ko Allah zai sa a dace. Gashi har sun kai shi garin Ɗanbatta, za su cancanja masa kamanni, wanda kuma daga nan in sun canja fasali sai da shi. To, gashi wannan shine ba a sami mai shi ba. Ga lambar nan ma, KMC 319 VK, Kano Center of Commerce, gashi nan. To, Allah ya sa a dace. Gashi nan dai mun nuna muku ko ina, ko Allah zai sa mai shi ya gane daga wani alamu ko wani shaida ta dai son kamar yadda waɗancan suka ga kayansu. Gashi a cikin nan, a cikin nan. Ina asalin mai mashin din? Ba direban ba, zo. To ga dai wannan. Wannan shine ba a sami mai shi ba. A kai kuma tsaya da kusa da babur ɗinka. Ta ina gane babur ɗin naka?
Babur ɗina da wannan feshin na ƙarafunan na gane shi.
Wannan kalar?
Eh, wannan kalar ba.
Eh.
Da kuma wannan igiyar.
Allah.
Da ita na gane shi.
Ya kaji da ka ga wannan mashin ɗin?
A na ji daɗi, na yi farin ciki.
Allah.
Na gode wa Ubangiji gaskiya.
Me za ka ce da aikin 'yan sanda a jihar Kano?
Wallahi ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya biya su, Allah saka da alheri. Na gode.
To, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba.
Na gode, na gode.
Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.